Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Hukumar INEC ta ce akwai yiwuwar ta kwashe kayan zaɓe daga CBN zuwa wata ma'ajiyar ta daban. Ƙungiyar ASUU da gwamnatin tarayya sun gama zama ranar Alhamis ba tare da samun matsaya ba. Dangane da zaɓen 2023 kuwa, Osinbajo na ta ƙarin samun goyon baya, inda mai girma sarki wato sarkin lafiya ya bayyana shi a matsayin madugun Nasarawa. A labarin ƙetare kuwa, Amurka ta sha alwashin goyawa Finland da Sweden baya domin bin sahun NATO. Sai kuma a fagen wasanni, inda Arsenal ta sha kashi a hannun Spurs ranar Alhamis. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku a yau. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta ce da akwai yiwuwar ta kwashe kayayyakin gudanar da zaɓe daga ma'ajiyarsu da ke babban bankin Najeriya wato CBN zuwa wani wurin da daban. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan ranar Alhamis a yayin gabatar da wani taron zango na biyun wannan shekara da kafafen watsa labarai. A yayin da yake an sa wa 'yan jaridu tambayoyi game da ƙudurin shugaban bankin Najeriya Godwin Emefiele na neman takarar shugabancin ƙasa. Yakubu ya ce da yiwuwar hukumar ta samarwa kayayyakin zaɓe wata ma'ajiyar daban wadda ba bankin ba. A cewar shi, aikin CBN ne ajiyewa da kuma tafiyar da kayayyakin zaɓe, inda ya ƙara da cewa a iya tsawon lokacin da suke mu'amala da bankin bai taɓa wasa da kayayyakin ba. Kana hukumar bata taɓa raba wato ba ta raba ɗaya biyu akan cancantar bankin wajen kula da kayayyakin zaɓen. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta ƙi wato amincewa da buƙatar da gwamnatin tarayya ta gabatar mata na neman a janye yajin aiki da wato ƙungiyar ke yi a yanzu haka. Ƙungiyar wacce ta zanta da wakilan gwamnati ranar Alhamis a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja ta tsaya akan matakinta na ci gaba da yajin aikin. Shugaban ma'aikatar fadan wato ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya Farfesa Ibrahim Gambari ne ya gayyaci ƙungiyar zuwa wajen taron da ya gudana a Aso Rock wadda ministan ayyuka Chris Ngige ya samu halarta. Shugaban ƙungiyar ta ASUU Farfesa Emmanuel Osodeke ya ƙalubalanci gwamnatin tarayya a bisa riƙe albashin mambobinsu da niyyar wato amfani da hakan domin tursasa su su dawo bakin aiki. Ya ce sun ƙudiri aniyar ci gaba da yajin aikin har sai nan da lokacin da aka biya musu buƙatunsu. A ranar Litinin ɗin makon nan ne dai ƙungiyar ASUU ta ƙara wa'adin yajin aikin da ta shiga tun a ranar 14 ga watan Fabrairu, inda ta ƙara wa'adin makonni 12 nan gaba. Buƙatun ƙungiyar dai sun haɗa da buƙatar biyan alawus-alawus ɗin ma'aikata, buƙatar ƙarin girma da kuma buƙatar amfani da tsarin biyan albashi na UTAS da sauransu. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ci gaba da ziyarar masu ruwa da tsaki da kuma sauran masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, inda a ranar Laraba ya ziyarci sarkin lafiya a jihar Nasarawa tare da samun rakiyar gwamnan jihar. Osinbajo ya samu yabo daga sarkin lafiya inda ya misalta shi da ɗan takarar da ya fi kowa cancanta a cikin abokan karawar shi a zaɓen 2023. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mataimakin shi kan harkokin yaɗa labarai Laolu Akande ya fitar. A cewar sanarwar, Farfesa Osinbajo ya samu kyakkyawar tarba a wajen gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu da kuma wasu daga cikin wato manyan gwamnatin jihar, inda magoya baya suka riƙa raye-raye da waƙe-waƙe. A cikin jawabansu, Gwamna Abdullahi Sule da Sarkin Lafiya Mai Shari'a Sidi Bage Muhammad mai ritaya sun yaba wa Osinbajo, inda sarkin ya tunatar da mataimakin shugaban ƙasan da mukamin sarautar shi ta madugun jihar Nasarawa. Kazalika Gwamna Sule ya ce Osinbajo shine ɗan takarar da ya fi dacewa ya zamo sabon shugaban Najeriya daga shekarar 2023. A lokacin da yake zantawa da wakilan APC a jihar, Osinbajo ya ce yana son ya zama shugaban ƙasa ne don ƙara ci gaba na Najeriya. Mai alfarma Sarkin Musulmi kuma shugaban kwamitin koli na harkokin addinin Musulunci a Najeriya, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, ya yi Allah wadai da kisan wata ɗalibar kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke jihar Sokoto. Wata sanarwa da fadar mai martaban ta fitar ta buƙaci jama'a da su tabbatar, wato jami'an tsaro su tabbatar da waɗanda suka yi wannan aika-aikar sun fuskanci hukunci. Fadar mai martaban ko kuma mai alfarman ta ƙara da roƙon ɗaukacin al'umma da su yi haƙuri da abin da ya faru, su zauna lafiya domin ci gaban jihar Sokoto da ƙasa baki ɗaya. An rawaito cewa wata ɗalibar kwalejin mai suna Deborah ta yi kalaman ɓatanci ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda wasu fusatattun matasa suka cinna mata wuta har barzahu. Tuni dai hukumar makarantar ta wato dakatar da ci gaba da gudanar da komai sai abin da hali ya yi. An a gefe guda kuwa, rundunar 'yan sanda ta jihar ta sanar da kame mutane biyu daga cikin waɗanda ake zargi da hannu a kisan. Jami'an tsaro da ke aiki a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna sun yi nasarar kama wani mai suna Abdul Adamu Kinkiba, wato kansila mai wakiltar unguwar Kinkiba a ƙaramar hukumar Soba, wadda ta kama da bindiga ƙirar AK-47 irin wadda 'yan fashin daji ke amfani da ita wajen addabar yankin. Shaidi sun ce an kama shi ne da bindigar akan babur ɗauke da ita. A cewar wani ɗan bijilanti, Kinkiba ya ce wani mutum ne ya bashi bindigar kuma ba zai iya tuna sunan shi ba. Shugaban ƙaramar hukumar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Cifa, ya tabbatar da cewa wanda ake zargin shine kansila mai wakiltar unguwar Kinkiba. An rawaito cewa an wuce da wanda ake zargin zuwa shadkwatar hukumar 'yan sanda da ke birnin Kaduna domin ci gaba da bincike. To a labarin ƙetare kuwa, fadar White House ta ce za ta goyi bayan duk wani yunƙuri da Finland da Sweden za su yi na bin sahun NATO a matsayin martani ga mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. A ranar Alhamis da Finland ta tabbatar da yin motsi, inda take tsammanin Sweden ma za ta yi nata tsokacin nan gaba kaɗan. Ƙasashen duniya da dama dai sun goyi bayan wannan mataki, inda tuni Jamus da Faransa suka bayyana matsayarsu kafin bayyana matsayar Amurka na yanzu. Jami'in watsa labaran fadar gwamnatin Amurka Jen Psaki ya ce US za ta shiri ko ta shirya tsaf don wato taimakon buƙatar Finland da Sweden na bin sahun ƙungiyar NATO, kuma a cewar shi wannan mataki zai iya zama barazana ga ƙasar Rasha. Jakadar Rasha a ƙungiyar tawagar Turai Vladimir Chizhov ya ce za a samu fushin ƙwararrun sojoji da wasu nagartattun jami'ai daga Rasha idan har Finland ta bi sahun ƙungiyar NATO. To a fagen wasanni kuwa, ɗan wasa Harry Kane ya ci ƙwallaye biyu a wasan da Tottenham ta lallasa Arsenal da ci 3-0 a ranar Alhamis. Wannan na daga cikin abubuwa da suka sanya ake tunanin ƙungiyar za ta iya gama kakar Premier bana cikin jerin ƙungiyoyi huɗu da ke saman tebur. Da 'yan wasan na Antonio Conte ba su iya yin nasarar karawar ta Alhamis ba, to da wasunsu sun samu damar zuwa buga gasar zakarun Turai a baɗi. Har yanzu dai Arsenal na da sauran dama a sauran wasanni da suka rage mata domin tabbatar da ko wasu za su yi nasara. Tottenham za ta karɓi baƙuncin Burnley ranar Lahadi, inda daga bisani za ta ziyarci Norwich. Ita kuwa tawagar Mikel Arteta za ta ziyarci Newcastle ranar Litinin don nishaɗantar da Everton. Kuma duka-duka rahotannin da labaran namu ya yi wa masu kallo tanadi kenan a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya a yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity FM TV.
Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar wadda ya tace labaran, sai kuma injiniya Awal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu da ke tabbatar da zuwan labaran kan na'urar ku wato ta talabijin da kuma wayoyin hannunku. Ni Suleiman Hassan da na karanto nake mana fatan alkhairi, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.